الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الأخوة في الإسلام، عيد الكبير، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، لا إله إلا الله. والحمد لله الواحد المعبود، المتصرف في العباد، المتصرف في الوجود، الغفور الودود، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. أيها المستمعون الكرام، أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، لا سيما رؤساؤنا، رؤساء دولة نيجيريا المباركة. اتقوا الله ربكم واعلموا أنكم مسؤولون أمام الله. لذا أيها الرئيس، اتق الله. أيها الرئيس، اعدل، هو أقرب للتقوى. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل مرة ثانية، والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. أيها الإخوة، فإن يومنا فإن فإن في فإن أيها الإخوة، فإن يومنا هذا كما قلت آنفا يوم العيد، عيد الأضحى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا بإذن الله سبحانه وتعالى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina son ɗan takaita babban abin da zan faɗa yanzu a nan a gurguje shine na farko, gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ne subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da samun kawunan mu daidai wannan wayewan gari na rana mai daraja, ita ranar wannan idi da muka sallata yanzu. Muna fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadunmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kai wata shekara mai zuwa da imaninmu. Allah ya ɗauki imaninmu akan wannan addini na musulunci. Ɗan uwa, kamar yadda muka sani, layya Ibada ce mun daɗe muna yi, muna kai, kuma duk ba baƙon abu ba ne a gare mu, da koyi da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yanka raguna guda biyu, sannan ya ce mana kowanne mu in ya samu dama ya yi yanka. Har akwai wani hadisi da annabin rahama yake cewa wanda duk yake da yalwa, yake da dama, bai yi layya ba, kar ya zo wannan masallaci. Kaga ashe maganan idi yana da ƙarfi. Nan ina mana addu'an Allah Ubangiji ya ba mu iko yau. Idan ba mu samu mun yi yau ba ma, gobe za mu yi, jibi ma za mu iya yi. Allah Ubangiji ya taimake mu. ‘Yan uwa, bayan haka, a gaskiya babban damuwa na, na san babban damuwanmu ne gaba ɗaya, wayannan shugabanni namu su ji tsoron Allah. Kusan ma tsarin irin ma na siyasa, wadda ƙila shine arewacin Najeriya take ɗaure banta, shi ma akwai alamomi ana ƙoƙarin rushe shi gaba ɗaya, har ya zama ƙila in a kwana a tashi siyasan ko kuma mulkin na siyasan sai dai a ɗora kawai, ba wai don a yi zaɓe ba. Ba takaicin takaitawa, in ka lura da wannan, to za ka gane cewa kawai suna yi ne da su damu ma da ka zaɓe su ba. Ka zaɓe su ko kar ka zaɓe su, za su hau mulki su ta zalunci. A gaskiya muna cikin wani ƙangi, wallahi wallahi, sai dai ni da kai mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu yi ta addu'a Allah Ubangiji ya yaye mana wannan fitina da muke ciki. Gaskiya akwai wata ranar da na ga wani bidiyo wadda aka ɗauka can wajen Maiduguri, wallahi jikina ya sanyi ƙwarai. Wannan bidiyon tarin mata ne, ina jin matan nan sai dai ɗaruruka ba 100 ba. Waɗannan mata a jeji aka ɗebe su aka kai su cikin jeji, su ma ba su ma san inda suke ba. Su matan da yaran duk a cikin jeji, wai 'yan Boko Haramun sun ɗebe su. To amma yanzu dawo, 'yan Boko Haramun ɗin nan tun yaushe suke wannan irin ta'addanci a wannan ƙasa? Tun yaushe? Shin kan muna da ma shugabanni da suka damu da abin da waɗannan suke yi? Wallahi in ka ce muna da su, sai ka ce dawo daga baya ka ce wallahi ƙarya ne, ba mu da su. Amma dawo, waɗannan mata da na gani da yara da na gani, wasu yaran ma tsirara haka aka ɗebo su kawai, babu riga a jikinsu. Yanzu idan da ɗan shugaban ƙasa ne dai yadda, idan ɗan gwamna ne dai yadda, idan ɗan sanata ne, ɗan waye waye, manya manyan nan da su yadda? Wallahi ba da su yadda ba. To mu kenan mun zama bayi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ka duba waɗannan mata irin halin da suke ciki, har ma suna cewa a taimaka a ɗan fitar da su, a taimaka a fitar da su. Iya ƴaƴansu yanzu ba su san halin da suke ciki ba. Ƴaƴansu kila yanzu suna ganin ko sun mutu ne. A muna da kuma wai gwamnati, wace irin gwamnati ne wannan? Wani irin gwamnati ne wannan tsakani da Allah? Sannan yan bandit ɗin nan su ma ga su nan suna ta fama. Duk wayannan fitinun a nan arewacin Najeriya ne ake ta yin su. Duk wayannan fitinun gaba ɗaya a wannan arewacin Najeriya ne ake ta yin su. Yan bandit, an ce kaza, an ce kaza, ana fama har yanzu. Har an samu wasu malamai marasa aqida, wasu malamai masu son zuciya, wasu malamai masu son abun duniya, wai an haɗa da su, su ne da su je su shawo kan waɗannan azzaluman. To amma dakata, tunda suka fara me aka yi yanzu? Tunda aka fara wani natija aka samu? Wallahi ba a samu. To amma ka yi daidaita ko ka nemi sulhu da ɗan yan bandit ta ina a musulunci? Wanda za su ɗebi mutane babu tausayi, su ɗebi mutane su kai su cikin jeji, wasu tsirara, su ce he an ba su kuɗi, su sa kuɗin da wani tun da yake a duniya ma bai taɓa jin wannan kuɗin ba, ku sa he sun biya, wasu su mutu a wajen, a jejin Najeriya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ƙasa namu, wannan ƙasa namu, halin da take ciki yanzu, to abun shi dai Allah ya sauwaka. A hakan kuma duk wayannan shekarun duk da muka ɗauka ana ta wahalarwan, duk ana a arewacin Najeriya ne, ba a can kudancin Najeriya ba. Shin kan ina manya-manyan mu na Najeriya, amin, bi ma'ana na 'yan arewa waɗanda da suka yi mulki, 'yan arewa waɗanda da suka yi mulki, tsofaffi 'yan arewa waɗanda suke da kuma waɗanda suke kan gado yanzu, don Allah ba su ganin halin da mutane suke ciki? Ba sa gani?
Ka duba wata rana da na ga motocinsu kawai da suka jera, motocin ma kaman ba na Najeriya ba ne. Su wayannan 'yan bandit ɗin duk a jejin Najeriya, sannan ku ce wai kun kasa, ku ce har yanzu ba ku yi wani abu. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Sannan kuma duk wai wa ya ce a ɗebo mutanen Amerika ne? Wa ya ce a ɗebo Amerika su zo mana ƙasar nan? Wa ya ce? 'Yan majalisa ne suka faɗa, ko shi shugaban ƙasar ne shi kawai yanke shawararsa ya taho mana da su? Gashi nan a Bauchi kwanaki suka ma kori duk ma ma'aikatan airport ɗin nan, suka kore su, har da sojojin ma suka kore su. Amma to dakata, idan sun zo ne don su koya mana aiki, don me ba za su yi aiki da sojojin Najeriya ba? In ba su iya ba ne, don me ba za su yi aiki da sojojin Najeriya ba, su koya musu yadda ake aiki? Idan ma ma'aikatan ne ba su iya ba, don me ba za su bar su su koya musu ba, su zauna tare da su ba? Ka diba, suka kore su a wajen, suka bar wajen gaba ɗaya suka tafi. Babu munafunci a cikin wannan hidimar? Babu munafunci? Don haka a gaskiya ni da kai ba yadda muka iya, kamar yadda muka saba ko muka sani mu, ko yadda aka koyar mana. Allah ya gafarta wa malam, bai koyar mana da zanga-zanga ba, bai koyar mana da zanga-zanga ba. Don haka babu maganar zanga-zanga a addinin Musulunci. Sai dai kawai in abun ya gagara, mun yi ta kaiwa, mun yi ta ƙorafe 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 sun gagara, mun nemi a yi mana agaji, a yi mana agaji, ya gagara, to sai mu koma ga Allah, mu ɗaga hannu. Allah Ubangiji ya yaye mu daga cikin wannan musiba da muke ciki. Idan wayannan azzaluman shugabannin still kuma sun sake ɗarewa na 27 da suke magana a kai, to jarrabawa ne daga wajen Allah. Allah ya jarrabe mu, ya ga yaya imanin mu. Amma ba abin da zan yi kai da ni da kai, ba abin da za mu yi, daga hannu kawai kai ta addu'a. Waɗannan azzaluman, ai Fir'auna ya yi mulki, ai Fir'auna ya yi mulki. Fir'auna ma da ya kai ga wai don kar mulkinsa ya kubce, duk wani ɗa da aka haife shi in dai namiji ne a kashe, ko ba haka Fir'auna ya yi ba? Duk wani ɗa in dai namiji ne a kashe, ko bai haka ba? Amma ya ci nasara? Bai ci nasara ba. Don haka in kuka yi, kuka ƙare 27, ku ƙare ma 31, ku yi ta tafiya, wallahi da ku mutu, wallahi da ku mutu, ko in ce kai da ka mutu. Wannan shine gaskiyar magana. Yan uwa, kamar yadda na faɗa can baya, a gaskiya abin da ya rage mana shine kawai addu'a, addu'a, mu haɗu da ƴaƴayenmu mu yi ta addu'a. Amma mu dawo a gurguje, ku mun haƙuri. Ku mu duba yanzu, sai ana ce in an yi wani rikici, sai a juya rikicin, sai a ce musulmi ne. In an yi kisa, sai a juya rikicin, sai a ce musulmi ne. Musamman in ka duba jihar Filato ɗin, sai a ce musulmi ne yayi. To amma ga kwanaki can an kama Birom, kabilan nan masu fitinannun mutanen, aka kama guda biyar. Ni na gani da idona cewan suna ƙera, an same su suna ƙera makamai. To amma mai gwamnati ta musu yanzu? Idan da musulmi ne a wannan Filato ɗin, idan da musulmi ne aka yi masa, to ba da ba zaman lafiya. Kai da he an nuna maka, kai da he ka gani, kai da duniya duk gaba ɗaya he an gaya musu cewa musulmi ne ke tada fitina a Najeriya, musulmi ne waye waye da shauransu. Amma waɗannan kaji an yi shiru. Sannan kuma mu dawo wata musiba. She mutanensu, wasu matasansu 'yan iska, sai su je su tsaya akan hanya. Idan mota ta zo ta fasinja fa, wanda motar nan wani ma bai san abin da ake yi ba, kawai sai a tsaye da ku. In an tsaye da ku, sai a ce wancan musulmi ne, sai a fito da shi, sai a kashe. Wancan ma a ce musulmi ne, sai a fito da shi, sai a kashe. Abin da suke yi kenan. Tsakani da Allah, an mana adalci? Kuma ina suke son mu su kai mu? Suna son su kai mu mu ma mu tashi mu harzuka. To amma dawo, in kana neman adalan mutane, in ka samu musulmi an gama. Amma ba wai ina faɗa ne saboda ni musulmi ba. Bari in maka wani misali a gurguje. Kai Birom, kai Birom da shauran duk wasu ƙabilu masu cewa musulmi ne ke kaza, musulmi ne kaza, bari in baka wani misali. Tun ina jin tun 80s, ko in ce daga 21, abin 2001 ɗin nan aka fara wa'annan rikice-rikice a ƙasar Filato ɗin nan aka fara yi. In sun tashi bayan abin ya lafa, sai su je hanya, sai su tsare hanya, su kashe mutane kamar yadda na faɗa. To amma yanzu dawo, Maƙeran nan, ɗan tazaran Maƙera daga cikin garin Jos, kamar tazaran daga cikin jikin Jos ne zuwa ko Tilde ko nan Magama Gumo. Haka ne ko ba haka ba? Shin mu ma ba mu da matasa? Ba mu da matasa su mu ma majiya ƙarfi? Ba mu da masu kishin addinin Musulunci? Da ɗaya rana an taɓa yi tun da aka fara rikice-rikicen nan, kaga wani matashi a nan arewacin Najeriya, ko kamar yadda ma wannan misali, ya fito ya tsaya a hanya, mota ta zo, ya ce Kirista ne wannan, eh to ku fidda shi a kashe. Kirista ne wannan, eh ku fidda shi a kashe. An taɓa yi? An taɓa yi? Ina jin ba ku fahimce ni ba ne har yanzu. Wai ba daga cikin garin Jos, rikice-rikicen da ake yi, kamar yadda su suke yi, sai su tashi su je can hanya wajen wani lokacin gangaren Kibo, su je su tsaya, su kama mutane, su ta kashewa, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wai na ce ba, to mu ma ai a nan in an dubi tazaran Jos zuwa ko nan Tilde ko nan kuma Magama Gumo, ai muna da matasa, muna da yara masu son addini. Sun taɓa fitowa suka tsare hanya? Sun taɓa fitowa suka tsare hanya? Suka sa taya suka tsare hanya? Suka zo suna duba kowace mota in ta zo, wancan Kirista ne, fito da shi, fito da shi a kashe. Sun taɓa yi? Don Allah, sun taɓa yi? To ba wannan misalin na nan Tilde waye waye ba, shauran kusurwoyin nan duka, don Allah, inda musulmi suke da yawa, sun taɓa yi? Shi yana nuna maka fitinannu, in kana neman fitinannu, in ka samu wayannan kabilu, an gama. In kana neman waɗanda ba su son zaman lafiya, in kana neman Kiristoci, an gama. Wannan rikicin ma da aka yi a Jos, ba ta zuwa suka yi zuwa ba sharri aka yi mana ba? Wallahi sharri aka yi. Sharri aka yi, aka juya abun, aka ce wai musulmi ne suka tayar saboda su cimma manufarsu. To mu ga Allah muka dogara, kuma Allah shine gatanmu, Allah shine zai fitar da mu daga cikin waɗannan musifu duka. A takaicen takaitawa, 'yan uwa, ina mana fatan alheri. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu wuni lafiya, mu je mu yi wannan ibada namu lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana haƙuri. Don Allah mu ci gaba da haƙuri kamar yadda muka saba yin haƙuri ɗin nan, mu ci gaba da shi. Insha Allah, a kwana a tashi, nasara na gare mu. سبحانك اللهم وبحمدك،